To a taƙaice, me abubuwan da kake son a yi domin a kawo ƙarshen wannan abu?
To, mu abin da muke so a in dai don Allah za a yi, to a hidda 'yan siyasa ga wagga harka tamu, a hidda duk wani son zuciya, a da a ceci rayukan jama'a da ake kashewa, waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ƙungiyar sa kai a soke ta, don a soke ta sot. In an ka soke ta, to mu kuma sai a jira a samu shugabanninmu daga ciki su zo su zauna, su ma su soke ƙungiyar wannan bindiga da suke ɗauka. A bar jami'an tsaron Najeriya su yi aikin su kamar yadda doka ta tanada bisa kowane ɗan Najeriya.
Ɗaya daga cikin matsalolin da ake magana akai shine ku ba ku ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya, idan an yi sulhu da mutum guda, wani yana iya cewa ba haka ba. Wannan tawaga da kake jagoranta yanzu ta shafi wani shiya shiya ne ta mutanenku?
To, wannan magana taka ko na ji daɗin ta. Lalle tahiya ce kamar yadda mutanen Najeriya suke, kowane an kai mai abu to shi ke tahiya ya aikata da kanshi, saboda mu ba ƙungiyanci mun ka hito da abun ba, daga ramuwar gayya ne abun ya kai haka. To kaga dole ne a samu rarrabuwar kanu cikin harkar. Amma yanzu duk abun da ina tabbata ma, ƙungiyar 'yan bindigar da na shahi daga bakin titin Jaji har abun da ya shahi yankin Gangara da suke magana, to duk yaran da annan ina iya zan magana da su baki ɗaya. Kamar yadda ni fara magana da su yanzu sun tsagaita wuta, ina jin suna cewa jami'an tsaro na can ana ba ta kashi kamara kan ina kan, to ba haka ba ne. Ni ni dakatar da yaran nan, kuma ni ni roƙe su, kuma ni ban haiha su ba, kuma ban sa su ba, kuma ba ni ni so musu bindigogi dukan su ne ba su ba. Amma duka na samu shugabannin su, kamar yadda in al'amari ya kama su ma na shugabannin Najeriya su zo su samu wannan, su je su samu wannan. Ni je ni roƙe su saboda don Allah su je waɗannan mutanen da ake kashewa, waɗanda ba su ji ba su gani ba, don Allah mu a bar kashe su, a bar kashe su, a zo a zauna lafiya. Suka je kuma suka bani haɗin kai, suka ce wani ka je ka nemi mutanen nan, in sun yarda a bar kashe talakawan da ba su ji ba su gani ba, a soke ƙungiyar sa kai, a zo a zauna lafiya. Su jami'an tsaro kuma a zo a ɗauki mataki kansu, su a bar samun 'yan barandan mutane da 'yan iska suna shiga cikinsu, suna zuwa suna sa ana kama mutanen. Kaga dole ne ko rashin imanin mu, dole ne mu bar kashe mutane. Ka fahimci abin da nake nuhi? To don haka ni je ni same su, kuma duk suka amince man da haka ɗin. Suka ce man ka je kai magana da mutanen nan. Ni rubuta takarda, ni kuma ni aika ma malamai, saboda ina son ai harkar gaskiya ba yaudara cikin ta. Ni ce a je a kai ma limamin Shinkahi, daga limamin Shinkahi ya je ya ba ta imiya, shi ma ya je ya mai jagora su je zuwa samun limammai manya har zuwa ga Abakar. Nan Abakar Gumi, a je a yi zama har zuwa wurin sarkin musulmi. In sun yarda, mu mun alƙawarin za mu bari yawo da bindiga yankin mu, amma ba mu ce yankin kowa ba. Mu yankin mu muke magana. Kamar yadda ka ce wani yanki, kaga mu ma tsakanin mu ma muna faɗace faɗace, wanga kori shanun wancan, mu ma mu yi faɗa tsakanin mu. Kaga ba ka ce kana dukan ma wannan, kamar yanzu gwamnan Zamfara zai ce zai dukan ma gwamnan Katsina, kaga mashi ƙarya. Ko to mu ma kamar haka ne, mu nan ɓangaren mu muke magana, babu ruwan mu da wani ɓangare, kuma ba mu iya cewa gada aje su ma a same su. Amma mu yankin mu muke magana, mu taimaka ma talakawan mu da Hausawan mu da Fulanin mu a bakkashi su zauna lahiya. Ɗaya uba ɗaya muke, a bar mu zo mu zaman lafiya tsakanin mu. Duk a hidda muna harkar siyasa wa junan mu. Wata ƙungiya ta sa kai duk da an ka ɗauki aƙida a soke muna ita. Mu zo a bar mu zauna lafiya.
To kamar daga ƙarshe kuma, kamar yadda na ce, a kwatankwacin mutum nawa ne ke ƙarƙashin ka yara?
To gaskiya saboda Allah da Annabi, idan za ka yanke ni ban iya faɗa masu ba. Saboda Allah da Annabi suna da yawan gaske.
Kamar kiyasi.
Kiyasi?
Eh.
To, kai, Allah da ya sauwaƙe. Kiyasi dai ban iya ganiya saboda ba ni so a ce bakin wani ƙarya ta fita ga bakin wani. Duk abin da zan faɗa ma na haisa in faɗa ma shi bakin gaskiya ta. Amma ka bari in ni bincike, ran da Allah ya sake haɗa mu ko da a wani waya ne ko a wani wuri ne, zan gaya ma adadin su.
Sai a batun maulidi.
Batun maulidi da aka magana Turji ya yi maulidi, ni ban yi maulidi ba. Duk maganar banza ce. Duk wani wanda ya zo ya ce Turji ya yi maulidi ya yi mi ƙarya ce. Kuma wani gari ne maulidin? Kowane malami ni gayyata, kowace wani gari ni gayyace su maulidi, kowane unguwa ni yi shi, kowane wuri ni maulidi, ni wallahi ban yi maulidi ba. Kuma ban jagoranci maulidi ba. Kuma duk bana ban taɓa zuwa inda aka maulidi ni zauna ba. Sai dai ina gehe ina harkata, ba abin da sha man kai da su ba. Ni je za ina kuma karatu da ake magana, ina karatu saboda ko da ni tashi ƙarami ina karatu ina komi.
Saboda na saba da addini, ina sallah, ina komi, kuma dama haka aka koyar tamman gidanmu.
Akwai sanda aka ce ka sa dokar yin sallah a wuraren da kake ciki, da gaske ne wannan magana?
Wace irin dokar sallah?
Cewa wai kowa dole ya sallah ƙarfe 2.
Ƙarfe 2?
Eh.
To ai yanzu nan ne ka duba agogo yanzu ƙarfe nawa muke?
Ƙarfe 2 saura minti 5.
To yanzu ka je wani can wani wuri an kira ba maganin Turji. Tun ɗaya suka sallasu, ni ina ruwa.
Wasu ma tun ƙarfe 12.
Eh, an ce wai wannan saboda ko alaƙar, an ce wannan ko saboda alaƙar ka da wasu wanda ake cewa suna da aƙidar Boko Haram ne.
To ni na ce ma ba mu da Boko Haram ba mu santa ba.
Kwata-kwata.
To ina mun ka san su? Kai da an mai jiha na site nawa tsakaninmu da Maiduguri.
A to ai akwai waya da Turji, akwai jama'a.
Waya to Sai suna biyan wayoyin mu, wanda sun ka taba kama waya ta yana waya da ɗan Boko Haram. Mu ba mu san su ba. In su na san su, mu Fulani ne, su kuma huɗan Hausawa ne. Domin suna son dai kuɗin, suna son su yi ƙarya. Mu ba mu da alaka da Boko Haram. Huɗan mu Fulani ne, huɗan Hausawa. Ba mu da sa hannu da su ba.
Da mukulo. Ne da mata masu ciki da ƙananan yara. Abun da ya ban tsoro shine ka ce wallahi tallahi baka san an yi ba. Shin haka ne?
Wallahi ni ban da sa hannu, kuma wallahi ban san an yi ba.
Kuma baka san yaran da na yi ba.
Ina tabbata ma jama'a ne.
A ya san yaran.
Wanga an yi mai yau wurin nan, wanga an yi mai gobe wurin nan, wani an yi mai gobe, shin wani me zai hana ta ya yi abin da bai dace ba? Ai abin da ake yi a Najeriya ba Turji ɗaya ke a ɗan bindiga ba. Ka tuna in sai a yi abu Cahi a ce Turji. Turjin ga 10 ne, guda fa ne. Sai a yi abu Sabon Birni a ce Turji. Sai a yi abu Maradun a ce Turji. Shin Turjin ga a yi abu Shinkafi a ce Turji. A yi abu Isa Turji. Shin shi Turjin ga kirewa haka ko ina ko mutum guda ne? To kawai dai harka ce ta dai su 'yan siyasa ba su san kowa ba, Turji sun ka sani saboda shi ya taɓa sulhu da su, saboda haka ne suka kama suna ne suna mai shiri.
To Kacalla, kusan abin da duniya ke cewa game da ƙona wa'annan mutane shine hatsarin da ya samu na haɗari ya far musu na gehen sojoji da sauransu. Aka ce mutane duniya ta ɗauki cewa ka ɗauki honsa ne na kashe wa'annan mutanen, gaskiya ne?
To ni ban da sa hannu. Ni kuma waɗannan na ban ma Allah da ya halicce su ya isan masu abin da sun kai, saboda su an kai masu, saboda su ba su ga haraka kuma ba su shawarta, kuma ka koma ga talakawan da suka sarakunan da na rene su, su baka wanga labari. Saboda haka in ce abin da su aka yi masu sai na rama, to kenan abin da Allah da ya halicce su ya dora masu ina iya yayi masu shi.
Kare su haka.
Saboda haka ni waɗannan ba wanda taɓa jin nace zan je in kashe wani dalilin su, ba wanda taɓa jin nace zan je in ɗauki fansa kansu, saboda na ban ma wanda ya halicce su, shi ya ɗora masu wannan ranar kuma shi ya ɗora masu wannan lalura. Saboda haka kawai ni na yi tawakkali ga Allah. Wannan magana duk a ce wai saboda wannan ba gaskiya ba ne.
Aka ce an kashe Bafullaci ko da ba mai bindiga ba ne, ku kuke zuwa kuna ɗaukan a fansa.
Saboda ba ya da wurin da zai kai kuka a Najeriya. Ai mu ma da ma ba mu abinda mun ka fahimta ga tamu fahimta, mu da ba barayin ba ne, makiyaya ne masu ɗauka sanda suna kiwo. Ba ruwanmu da karatun boko, ba ruwanmu da karatun komi da addini, kawai na sallar mu ɗaya mun ka sani. Ba ruwanmu da wani dai mu canfa wani mu ce ga abin da yake yi, kiwo ɗaya mun ka sani, sai karatunmu na Islamiyya. Shi ɗaya iyayenmu na koyar da mu. To daga haka mu ma an ka zo ana kashe mu. To su yanzu kuɗin da ake kashewa, ai mu ma ganin muke tunda ana kashe su, mu ma don irin abin da yasa aka kashe mu shi yasa aka kashe su, tunda ba su yi komi ba. Shi yasa mu ma muke zuwa muna rama masu abin da su aka yi masu.
Amma kai akan kanka, me dalilin ka kai sanda ka fara ɗaukan bindiga, menene sila?
Filani yan uwana nace ma aka kashe. Yan uwana aka kashe, aka kora shanun mu duka ilahirin su sun yi sama da nage 1000, aka kai su Zurmi, daga Zurmi aka yi Maradun da su. Emiyan Shinkafa ya san wagga, Emiyan Zurmi ya san wagga, duk wani jami'in tsaro na wannan lokaci ya san wagga magana. Saboda haka ni ma da ni ga ba wurin kai kuka, ba mu sata, ba mu mafari, ba mu samu hukumar da ta shaide mu ba. Don hakan ga muka ce to tunda duk an mai da kabilar Fulani waɗanda ake kashewa, ba mu yarda a ƙare mu muna kallo, shi yasa ni ɗauki bindiga.
To a tambayar da nake son in yi, abin da ya bani mamaki, abin da ya faru ne da mata masu ciki da ƙananan yara. Abin da ya ban tsoro shine ka ce wallahi tallahi baka san an yi ba. Shin haka ne?
Wallahi ni ban da sa hannu, kuma wallahi ban san an yi ba.
Kuma baka san yaran da na yi ba.
Ina tabbata ma jama'a ne.
A ya san yaran.
Wanga an yi mai yau wurin nan, wanga an yi mai gobe wurin nan, wani an yi mai gobe, shin wani me zai hana ta ya yi abin da bai dace ba? Ai abin da ake yi a Najeriya ba Turji ɗaya ke A ɗan bindiga ba. Ka tuna in sai a yi abu Tsafe a ce Turji. Turjin ga 10 ne, guda fa ne. Sai a yi abu Sabon Birni a ce Turji. Sai a yi abu Maradun a ce Turji. Shin Turjin ga a yi abu Shinkafi a ce Turji. A yi abu Isa Turji. Shin shi Turjin ga kirewa yake ko ina ko mutum guda ne? To kawai dai harka ce ta dai su 'yan siyasa ba su san kowa ba, Turji sun ka sani saboda shi ya taɓa sulhu da su, saboda haka ne suka kama suna ne suna mai shiri.
To Kacalla, kusan abin da duniya ke cewa game da ƙona wa'annan mutane shine hatsarin da ya samu na haɗari ya far musu na gehen sojoji da sauransu. Aka ce mutane duniya ta ɗauki cewa ka ɗauki fansa ne na kashe wa'annan mutanen, gaskiya ne?
To ni ban da sa hannu. Ni kuma waɗannan na ban mu Allah da ya halicce su ya isan masu abin da sun kai, saboda su an kai masu, saboda su ba su ga haraka kuma ba su shawarta, kuma ka koma ga talakawan da suka sarakunan da na rene su su baka wanga labari. Saboda haka in ce abin da su aka yi masu sai na rama, to kenan abin da Allah da ya halicce su ya dora masu ina iya yayi masu shi. Saboda haka ni waɗannan ba wanda taɓa jin nace zan je in kashe wani dalilin su, ba wanda taɓa jin nace zan je in ɗauki fansa kansu, saboda na ban ma wanda ya halicce su shi ya ɗora musu wannan ranar kuma shi ya ɗora musu wannan lalura. Saboda haka kawai ni na yi tawakkali ga Allah. Wannan magana duk a ce wai saboda wannan ba gaskiya ba ne.